أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu jinmu da sauraronmu, kamar yadda muka fara bayani akan raƙumi halittar Allah, bayan mun fassara afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, yanzu za mu ɗauko kan gundarin amfani da waɗansu ɓangarori a jikin raƙumi. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu labari cikin Suratun Nahali aya ta 5, inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'u wa manafi'u wa minha ta'kulun. Wato in aka ce an'am su ne ainihin Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa dabbobin ni'ima, wato dangin su raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Allah ya halicce su domin ku. A cikinsu akwai abin buƙatar ku da abin da zai amfanar da ku, a cikinsu akwai abin da kuke ci. To, abin da kuke ci menene? Ɗauko lahamul ibili, ai manafi'u lahamul jamal, amfanin naman raƙumi. Yana daga cikin amfanin naman raƙumi boosting na immunity. In aka ce boosting na immune, in mutum ya samu karyewar sinadaran ƙwayoyin kariya, musamman immune system ɗin nan, to in kana cin naman raƙumi zai ƙarfafa su, zai curing ɗin matsalar da take sanyawa a samu lower na immunity. An fahimta ko? To zai iya ba da ainihin wato ƙarin yawansa yadda zai iya ba da kariyar da za a iya samun waraka ba tare da garkuwa ta karye ba. Haka kuma shi naman raƙumi yana ba da kariya wajen mararul ƙalbi. In aka ce mararul ƙalbi, kamar naubatul ƙalbi, wato heart attack. Heart attack ɗin nan, idan kana cin naman raƙumi gwargwadon iko, ba kama shi hamama hamama, a'a, gwargwadon yadda ake ɗan cinsa, a miya ne, gasasshe ne, a'a, dafa shi ake yi, dama gashi ko dahuwa ya fi amfani, amma suya kusan amfanin ya ƙare, amma duk za ka iya cin har soyayyen. To idan ana samun heart attack, to insha Allahu ina sauke wannan matsala ta heart attack. Yana daga cikin fa'idar cin naman raƙumi wanda ike kawar da cutar da ake kiranta anwa'i amradu sarɗan, mafi nau'ikan ƙwayoyin ciwon kansa, musamman kamar carcinogen, kamar leukemia cells, malignant cells, carcinoma cells, dukkaninsu bad cells ne wanda suke haifar da ciwon daji. To insha Allahu cin naman raƙumi, roman naman raƙumi, gasasshen naman raƙumi yana curing ɗin ƙwayoyin cutar ciwon daji, domin a cikin raƙumi akwai sinadaran da suke ƙone ƙwayoyin cutar ciwon daji. Sannan shi naman raƙumi yana ƙara balancing na cells. A jikin ɗan adam ana iya samun 75 million cells to 100 trillion cells, 75 trillion cells to 100 trillion cells in the body. Jikinka ina ɗauke da cell tiriliyon 75 zuwa tiriliyon 100. To shi kuma cell dama baya huce 'yan kwanuka ne, kwana 120, wasu ka ce 160 zuwa 180 yake yi ya mutu.
To naman raƙumi yana yin balancing ɗin adadin cells a cikin jiki, wanda duk jikinka babu ido yana da cells ɗinsa daban, kunne ina da cells ɗinsa daban, hanci ina da cells ɗinsa daban, harshe yana da cells ɗinsa daban, huhu ina da cells ɗinsa daban, kai hatta da allurar da ake yi ta stem cells, wacce in aka yi allurar stem cells, to shi kuma stem cells, wato shi kuma wannan bazuwa ike. Kowane cell, wani tafi ido, wani tafi kunne, wani tafi ƙwaƙwalwa, wani tafi zuciya, wani tafi hanta, wani tafi. To naman raƙumi ina ɗauke da duk cells ɗin da ike cikin jikinka, idan ka ci shi zai zauna. Sannan ina ƙara ƙarfin nasij, shine tissue, tantanin da ke da ikon ƙara ƙarfin fawa ta gaba. Sannan shi naman raƙumi cinsa yana hana anemia. Aka ce yamna'ul anemiyat, al'animiyatul minjaliya, ƙonewar jini kenan. To in aka ce yana hana ƙonewar jini kenan, yana da waɗansu sinadarai da ike kokawa da miyagun ƙwayoyin cututtukan da suke ƙone duk wasu energies na cikin jini. To in aka samu cin naman raƙumi, to zai dakatar da ƙonewar jini wanda ake iya samun attack ɗinsa. Haka kuma idan an samu mummunan ciwo na bronchitis and pneumonitis, ciwon huhu wanda ike ba da pneumonia ko asma da makamantansu, to in za ka samu naman raƙumi, ka yanyanka albasa a kai mai yawa, ka ɗauko ganyen kabeji ka zuba, ai zama an yi miyarsa, an yi jajjagen miyarsa, idan ka sha, kai mai asma ka samu lafiya. Sannan naman raƙumi idan aka dafa shi ana ci, tsatsagewar manyan hanji guda huɗu, ascending colon, transverse colon, descending colon, sigmoid colon, rectum and anus, shi ake kira ulcerative colitis. Wannan tsatsagewar manyan hanjin da ake iya kashin jini, to insha Allahu naman raƙumi yana daidaita wannan ciwon. Abun mamaki, akwai nishaɗi na ƙwaƙwalwa. Nishaɗin ƙwaƙwalwa, naman raƙumi ina da sinadaran da ƙwaƙwalwa take buƙata, hatta da pituitary glands, wata halitta ce da Allah ya sanya ta a cikin ƙwaƙwalwa da take ɗauke da wasu hormones. Naman raƙumi yana inganta ta, ina sa ƙarfin aikinta, sannan kuma yana ɗauke da shugan da ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya suke buƙata, kamar misalin ainihin glucose, kamar misalin fructose, kamar misalin saccharose. To naman raƙumi na ɗauke da su, wanda wannan abincin ƙwaƙwalwa ne da lakar gadon baya. Directly ƙwaƙwalwa za ta kama function ɗin sinadaran da jiki yake buƙata. Haka kuma akwai inganci na aiki an ƙara ƙarfin lafiya da kariya ga zubin tsokan nama. Akwai wata cuta da ake kiranta dystonia. Dystonia wani infection ne da ke kama salar tsokan nama. In mutum ya samu dystonia, akwai cranial dystonia, akwai general dystonia, akwai facial dystonia. To haka dai suke. Wannan dystonia ɗin ita kuma tattare, wato tattare nama take yi. In aka samu cranial dystonia ta kama fuska, to shine za ka ga mutum yana ɗaga kansa sama. Wani lokacin ma in zai tafiya sai dai ya dinga yi da baya, kamar yadda irin ciwon kaji, za ka ga wasu kajin za ga sun ɗaga kan sama suna juyawa suna tafiya da baya, to sun samu dystonia. To irin wannan yanayin shi ike kama cikin jikin ɗan adam a samu cranial dystonia. Naman raƙumi yana hana wannan kamuwa da me ainihin wato ciwon zubin tsokar nama. Sannan kuma yana ƙara gudun wato balancing na ainihin neuron, sinadaran neuron. Idan ka ɗauki wannan kaɗai, to ya ishe ka magani wanda za ka yi alfahari da naman raƙumi. Don haka iya naman raƙumi a yi jajjagen miyarsa da albasa, a zuba masa ganyen koren kabeji, kun ji yadda yake cure ɗin matsalar ainihin ciwon asma. Don haka za mu ci gaba da yardar Allah a wannan guri. Zan iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake kira Salihan Nur. Za ka iya samun mu 08033.
765825 ko 08023110225. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.